أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله ‘yan uwa, a karatunmu na 20, ina tsamman da huɗu kenan ko da uku, na karatu mai daɗa dare cikin wasiƙun Shehu, wanda yau insha Allah muna rana ta Alhamis ne, ina tsammanin yau 4 ne ko? Yau 3 kai, a 4 ne ga watan wato Safar, hijira fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444. Gurguje karatunmu za mu yi shi sabiya da muna da ƙarancin rashin haske. Na'am, sabiya da haka mun tsaya ranar a karatunmu. Mun tsaya a karatunmu yana cewa
A samu min QR kenan ɗauka na minti ɗaya bisa.
Ba kuma. Wa kan min muridin asfaratu bi murshidin, da yawa muridi asfaratu ita wannan ziyara ta shiryar da shi bi murshidin, da mai shiryarwa, khabirin masani, basirin wanda yake mai basira, bil bala'i wanda ya san bala'o'i yanda ake kauce ma karakunan shedan, kuma ya bari kuma bai gushe ba ko bai feku ba. Fa alqa alayhi hullatan, sai ya jefa a kansa hullatan abun ado, yamniyatan wanda yake na Yaman. An gane? Hullatan yamniyatan na Yaman, ma'ana kamar yadda muka yi bayani akwai kayan ado da kinaya da bayan Allah suke yi, kamar mutanen Yaman da sun kware wajen iya yin sutura.
Na koma baya. Na ce na koma baya ne.
Yamniyatan neman, ma'ana kyakkyawa kenan, muɗarrazatan wanda take saƙaƙƙiya, bil fatihi wanda aka da cin nasara, wal yumni da albarka, wan nasr da kuma nasara, bil fatihi da buɗi, wal yumni ay wan nasr ay wal yumni da albarka, wan nasr da nasara. Alayka biha, Shobra ya ce na hore ka da ita yin ziyara, mutum ya zamo mai yawan ziyara a cikin ɗariƙa ne, ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne, to zai samu rabo da yawa bayan ya kyautata niyya. Falƙal mu bawo bi sirriha, auliya'u sun bayyana sirrin yin ziyara, sun ce duk mai yin ziyara zai rabanta da abubuwa da yawa. Wa ausu biha, kuma sun yi wasu ci da ita. Ya sahi ya kai ɗan uwa, sirri a ɓoye, wal jari da kuma asarari. Fa zurwa ta'addab, ka yi ziyara. Fa zurwa ta'addab ba da tasihi niyyatin ta'addab mamlukin ma'al malikin kuri. Yace fa zur, ka yi ziyara, wa ta'addab, kai kuma yi ladabi cikin ziyaran kan nan, ba da tasihi niyyatin, bayan inganta niyya, bayan ka inganta niyyan ka yi ziyaran dan Allah, to ka yi ladabi, ta'addabu mamlukin, irin ladabi na bawa, ma'al maliki, tare da sarki alguri wanda yake ɗa, irin yadda bawa yakan zauna a gaban sarki ya shiru, to haka ake so ka yi ladabi a gaban shehun kan kaje ziyaransa, ko raye ko mace ce. Wala farka fi akamiya baina salikin murabbin wa majzubin wa hayyin wa qabri, babu bambanci cikin ziyaran nan, cikin hukuncin ziyaran nan, baina saliki, tsakanin saliki murabbin da kuma wato salikin murabbi, saliki wanda yake mai neman tarbiyya, wa majzubin da majzubi, wa hayyin, babu bambanci tsakanin ziyaran waliyi wanda yake rayayye, wazi kabarin da kuma wanda yake cikin kabari. Wajen zuhudi, babu bambanci tsakanin ziyaran ma'abuci wato tsoron Allah a gudun duniya, wal ibada da ma'abucin ibada, wal kullu minhum, kowanne yana daga cikin waliyai din, in mai zuhudu ne, in mai bautan Allah ne, alaihi akan shi mai ziyara muridi. Walakin sai dai laysat shamsu, rana bata zamo ba, Kalbadari kaman wata, ma'ana rana fa tafi wata fa. Wata ili muridi ziyarata, muridi ya tsawaita ya ɗauki lokaci, shine ta'adili, bai ziyara ba fi galibin azmani, a yawancin zamana. To dalilin ƙa'iun, wannan dalili ne mai yankewa ala adami sirki, a bisa rashin, wato yana gwada wannan muridin bayan riko da gaskiya da shehunsa. Wa adam izdiyadi hi billahi, kuma yana gwada rashin neman ƙarinsa, baya neman ƙarin imani tsakaninsa da Allah. Wa ruju'i ila al, kuma yana nuni ne cewa wannan ya karkata zuwa ga halitta, damuwarsa halittan Allah ne ba Allah ba. Wa ibadati nafsihi, kuma wannan yana gwada cewa wannan ya damu ne da bautan kansa.
A kashe mun wutan nan a kunna abin ko zai fasa kashe. Yawwa, to a bata.
Wa ibadati nafsihi, kuma wannan yana gwada ya damu ne da bauta ma kansa. Wannan bautan san zuciyarsa yake, shi kuma duk wanda yake riko ga Allah an san yayi hahata da san zuciya, wa hawaha, da kuma santa, abin da yake koyi abin da ransa ta raya masa ne. Ma'ana har yanzu na cikin tabaibayin nafsu, bai samu infisali yankewa gare ta ya koma zuwa ga Allah ba. Wa fiya izdiyadil mahabbati, a cikin ziyara akwai ƙarin soyayya, mutum yana samun ƙarin soyayya da Allah da manzo Allah da kuma shehisa. Wa illa ba haka ba, fal muridu, muridi naquhu bi qadri mahabbati, muridi fa amfanan da yake samu gurgudan soyayyarsa da shehunsa ne, gurgudan amfanansa. Wa muwasalatihi li shehi, da yawan ziyaransa zuwa ga shehunsa. Fa al muridi sadiq, ya tabbata akan muridi mai gaskiya an yuraja hadarta shehi, ya kai kawo wajen fadan shehunsa, ko na da rai ko bai da rai. Li ziyarati, domin da fiya samun ƙarin imani, wal istimdadi, da samun ƙarin wato madadi, min fiyulatiha, daga faila da yake kwarara daga fadan, wato daga halaran shehunsa. Wal iktibas min anwariha, da kuma samun wato ɗasa, shine ɗonan haske daga hasassaki da ke fitowa daga fadan Shehu. Wal ittina'i min samaratiha, da kuma ɗasan, wato dinga samu yana cin itacuwan bishiya na fadan shehunsa. Wa talaqi lima yarju minha, da kuma gamuwa da abin da yake gangarowa daga fadan shehunsa, min al ma'arif, na sanin Allah, wa tajalliyati, da kuma samun tajalloli, duk wannan ilimi ne na halaran Allah da ake kira tajalli. Wal asrari, da samun sirrori, wal intifa'i biha, da kuma amfanuwa da ita fadan shehunsa. Wa bizalika, da wannan ne yaktanimu nata'ija hadarati, da wannan ne yake samun riban sakamako na halaran shehunsa, sadiqan fi qirqi iradati, yana mai gaskiya cikin hanyar nufi. Fa'alamu, ku sani, annal murida, lalle muridi, la ya taraka bi taqarrubin misli ziyarati, muridi baya samu ya hauhawa zuwa ga Allah ko zuwa ga manzon Allah kaman irin mene bautan Allah, baya samun kusanci da Allah kaman irin ziyara. Yasa suka ce az-ziyaratu az-ziyadatu, ziyara ƙari ne ma'ananta. Wal khairu kullu al khairi fiha, alkhairi dukkan alkhairi ya ƙare ne cikin ziyara dan Allah. Wal hirmanu kullu al hirmani fi ihmalihi, kuma dukkan hanawa a haramta ma mutum samun abu ya ƙare ga baki ɗaya cikin wato mutum jinkirin ziyara. Li'annahu alamatun luqufi sayri, domin shi rashin ziyara yana gwada alama ne na tsayuwan tafiyan bawa muridi, an gwada an tsaye da shi a yanda yake, baya samun ƙari. Na'uzu billahi, Shehu ya ce muna neman tsari ga Allah ga haka. Shine kamar yadda ɗazu muka yi bayani, ita ziyara ana ƙoƙari ne a yi ta. Akwai ziyara kala biyu ne, akwai na ruhi, akwai na jiki. Na ruhi shine in mutum ya yi tarbiyatul azkari sukan bashi dinga karantawa, kamar yadda mu muke karantawa a sirri ziyara, ka ziyarci annabi, ka ziyarci sabbansa, ka ziyarci mutanen gidansa gaba ɗaya, ka ziyarci Shehu Tijjani, ka ziyarci sabbansa, ka ziyarci halifofinsa, ka ziyarci shehin da ka karɓi ɗariƙa a wurinsa, ka ziyarci shehin mai ƙara maka taraki, ka ziyarci wanda kuma ka yake ƙara maka madadi, ka kuma ziyarci duk sabban Shehu. Kaga wannan in baku gari ɗaya kenan, amma kuna gari ɗaya dole ka dinga ziyaran shehun ka ko Shehu mai ɗariƙan ne gaba ɗaya kuke gari ɗaya. In kuma ba shi ba ne shehun da ya baka ɗariƙa, in ba shi ba, in ba shi mai kuke ziyara ɗaya, to shehun da yake da ya baka ɗariƙa ko wanda ya ma tarbiyya ko kuma wanda yake ƙara maka madadi. Shehu ce wal hatifin rabbani ya tufa alai daiman wa yaqulu lahu, hatifi shine jin murya daga halaran Allah kullun Yana magana wa muridi, yakan karanta masa wannan aya na cewa qur rabbi zidni ilma, ka ce Allah ka ƙara min ilimi, ka kai Allah ƙara min ilimi. Haka aka faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ce wal ilmu, shi ilimi almuta'alliqu bi zatin lahi, wanda yake rataye da zatin Allah, ilimin ma'arifa kenan, la nihayata lahu wala gayata, baya da ƙarshe, baya da kuma ka ce yanzu kan na cimma manufana, ma'ana shine gaya kenan, ka ce ka samu abin da kake nema, babu. Kullun ƙara tafiya kake, tunda annabawa ma ba su tsaya ba, ga shugaban masu tafiya cikin halaran Allah annabi Muhammadu bai tsaya ba. Kullun Shehu Tijjani ya ce kowane sakan ɗaya annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya cikin halaran Allah na miliyoyi na biliyoyin kilometers yake tafiya kowane sakan ɗaya. To ina kuma kai wanda ba annabi ba, ba kuma wali ba, wanda kai kana cikin hanyar sunni. Allah ya samu cika da imani. Yace qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce inna lillahi rijalan, Allah yana da wasu waliyai, man nazara ilayhim sa'ida sa'adatan, duk wanda ya kalle su zai azurta wata irin arziki wanda la yashqa ba da abadan, baya tsiyata bayan ta har abada. Shine ma'ana bare taba zama ranar gobe kiyama bare zama dan wuta ba. Shi yasa ake son yawan ziyara. Akwai wanda in kaga fuskansa to bara ka ƙara ba kullum ne, kuma akwai wanda kuma ka dace ne da wata rana daga cikin ranar nafi. Ya ce wa fil ifadatul ahmadiyya li muridi sa'adatul abadiyya, ya zo a cikin littafin nan na ifadatul ahmadiyya, hakiyan an shaina hatmi Tijani radiyallahu, yana kawo hikaya daga Shehu Tijani radiyallahu. Shehu ya ce kaifa bir rajuli yakunu ma'ahu Shehu, ya dai a ce mutum yana tare da shehunsa fil baladi a gari ɗaya, amma wa yagibu kuma anu salasta ayyamin lam yuzuru, a ce ya buya kwana 3 bai je ya ziyarci shehun ba. Kaga shi ana ziyaran shi, dama rashin ziyaran kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗa a wancan wasiƙa, ya ce shi ya jawo mu irin wannan yan hakikan suke halaka. Da suna ziyarar Shehu su ga yadda ake ibada, yadda ake zama da mutane, yadda ake zama da Allah da ladabi, to insha Allah hakan da ba zai faru gare su ba. To Shehu Ibrahim ya ce, Shehu Tijani ya ce mamaki ne muridi ya zamo yana tare da shehunsa gari ɗaya amma kwana 3 yi bai je ya ziyarce shi ba. Kaga ashe da buƙatar mu gyara tafiyoyin mu, kuma shehun ko na da rai ko bai da rai. Summa inni as'alullah tabaraka wa ta'ala, ya ce Shehu Ibrahim ya ce ni ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala mutawassilan bi jami' bi majma'u shu'uni, ina mai tawassuli da mataran sha'anoni gaba ɗaya, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya zo ƙarshen wannan wasiƙa kenan. Wa bi sirrihi, da sirrinsa, wa bi hadarati shayna, ina tawassuli da hadarin Shehu Tijani, wa mumiddina, mai ƙara mana taraki, an ya kuza bi aidina, Allah ya riko da hannuwanmu, wa yukifuna, ya tsaye da mu bai ne dai a gabansa, wa kafatan halisatan, tsayuwa wanda take keɓancacciya, wa an yaj'alana mazahira ridahu, kuma Allah ya sanya mu zama mu ne mazahari mabayyana na yaddan Allah. Eh, duk wanda Allah ya sa duk wanda ya ga mu ya ga yaddan Allah tare da mu, kuma wanda ya zauna da mu shi ma ya zama haka. Warda sirri, Allah ya sa mu zama mu ne yaddan sirrin Allah, min azalil azali, tun daga azalin azali, ila abadil abadi, har ya zuwa abadan abada. Wa yanfa'una, ya amfanar da mu, wa yanfa'a jami'a ikhwani, amfanar da dukkan yan uwa, bi shaykh Hatimi Tijani, dan albarkan Shehu Tijani, wa bi sirri, dan sirrinsa, naf'an khalisan, amfani wanda take keɓantacciya, amiran mai rayuwa, ba wai mu a ba mu bayan ba mu ba, har ƴaƴanmu har almajiranmu, abadan sarmadan abada, har abada ta damo ta dawwama daga wannan zuwa wane, ila mustaqarrina fi alal illina, har ya zuwa madawwaman mu a cikin alal illiyina, mafi daukakan aljanna da ake kira illiyina, fi jiwari sayyidil mursalin sallallahu alaihi wasallam, a maƙwabtaka da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace wassalam, aminci ya tabbata gare ku, min imla'i shay Alhaji, min imla'i shay Ali Alhaji Ali Sis. Shehu Ibrahim ya ce daga rubutun shine imla'i Shehu kuma Alhaji Ali Sis, wa kataba bi haddihi, ya rubuta da rubutunsa, a bi haddi akhiriha, da rubutun ƙarshenta. Wa kataba Ali Sisa bi izni, shi kuma Ali Sisa ya rubuta da izini na ne. Walhamdulillahi rabbil alamin. Shehu ya ce wato godiya tabbata ga Allah ubangijin talikai. To wannan yake gwada mana cewa ziyara ashe ba ƙaramin alkhairi ake samu ba, tunda Shehu ya ce dukkan alkhairi ya kare cikin ziyara, dukkan kuma a hana mutum samun wani abu ya kare shi ma cikin rashin yin ziyara. To ɗan uwa, ya kamata mu zamo masu ziyara, kuma ziyaran da na ruhi da kuma na jiki, kamar yadda da aka ga akan ce akan so mutum ya dinga karanta salatin fati 100, ya ce da niyyar ziyara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga mai so kuma Allah ya dinga yawan gwada masa manzon Allah a mafarki, To ya yawanta in dai kwanta ya karanta, ya kwanta da tsarki da alula a guri mai tsarki, kuma in dai kwantan ya karanta jauhara kafa bakwai da niyyar ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ana mana irin wannan ne, wannan shine ziyara na ruhi. Tafiya da Allah ya yanke tsakaninka da awa'ik ko ala'ik, abubuwan da suke awarin kai masu bujurowa wa mutum wanda suke hana shi tafiya cikin tafarkin Allah. Ka san shi hanyar Allah ana tafiya a cikinta ne kamar yadda ka sani a samu direba ne wanda aikinsa tafiye-tafiye ne. To duk sa'in da ya ji canji a cikin motarsa, ya ji ba ta ja sosai, zai sa a ransa yana zuwa dai ƙoƙari ya ga makaniki domin a gyara masa. Ya fi son ya ɗauke ta ko ya ji tana tafiya yadda yake so, domin ya isa yadda yake so cikin lokaci, ya kuma jiyo cikin lokaci, ba a taso daga bayansa a ta wuce shi ba. To haka tafiya take a cikin halaran Allah. Kar ka ga mutum shiga hanyar Allah ya zo fi ka gaskiyar riko da annabi, gaskiyar riko da Shehu Tijjani, gaskiyan ikilasi yin abun dan Allah da kuma sallamawa da gaske, sai ya wuce ka. Dama sun ce ana tsere mutum a hanyar Allah da abu biyu. Ana tserewa da rigaye, kamar ka riga mutum shiga hanya to ban baka tsaya ba. Ana tserewa kuma da himma, da aka iya riga mutum shiga hanyar ya zo ya riƙe ya wuce ka kuma da himma, riko da gaskiyan abun da kuma kiyaye sharuɗa da zama lafiya da 'yan uwa, kamar yadda makaranta ne daga wannan wasiƙa daga farkonta har ƙarshe, irin falalan da almajirin Shehu Tijjani Allah ya masa alƙawari ma Shehu Tijjani, annabi ya masa lamana, da kuma yadda aka ce ka kiyaye cutar halitta, musamman kuma 'yan uwa Tijjanawa. To Allah ya sa mu cika da imani. In Allah ya kai mu kuma da mu shiga wasiƙa na 22 insha Allah, na 23 kai, to wanda suke ɗaukan karatu su yaɗa, sai di Malam Umar Libya, sai di Malam Musa Libya, sai di Malam Zaharaddini Funtuwa Najeriya mu kenan, sai di Malam Babangida Abuja. Allah ya ƙara musu albarka, ya tsaya musu da shauran 'yan uwa da duk suke yin shiyari da masu sauraro. Allah ya tsaya mana alfarma annabi, Allah ya ƙara mana fahimta bijayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar ma wannan hanya, Allah ba mu abin da zai zama na alkhairin duniya da lahira. Abokin ku, dan uwan ku Burhanuddin ibn Sheikh Muhammad Amin Malam Goje Bauchi Najeriya yake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadri bidal azim. Subhana rabbika wa salamun ala walhamdulillahi rabbil alamin.